Shugaban Ukraine ya zargi shugaba Trump na Amurka da rayuwa ƙarƙashin ƙarairayin Rasha. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta sake ƙaƙaba takunkumi ga Rasha. Shugaban ƙasar Masar ya buƙaci al'ummomin ƙasa da ƙasa da su sake gina Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump na rayuwa ne ƙarƙashin ƙarairayin Rasha. Zelensky ya bayyana hakan ne biyo bayan matakin da Trump ɗin ya ɗauka na tattaunawa da jagororin fadar Kremlin ta Rasha da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu da makwabtan juna na Rasha da Ukraine suka kwashe shekaru 3 suna gwabzawa. A cewarsa, gabanin tattaunawar da ake sa ran zai yi da jakadan Amurka na musamman a Ukraine da Rasha ɗin Keith Kellogg, da ake sa ran isarsa Kiev a wannan Laraba, zai su wakilan na Trump su kasance masu gaskiya. A nan kuma, ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Rasha Sergei Lavrov ya yaba wa shugaban Amurka Donald Trump saboda kakkausar sukar da ya yi ga shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine, kwana guda bayan Trump ɗin ya caccaki Zelensky yayin wani taron manema labarai. Kamfanin dillancin labaran da ke bayyana abubuwan da gwamnatin Rashan ke yi na TASS ya ruwaito Lavrov na cewa Trump ɗin ya ɗan siyasa ne mai cin gashin kansa da yake furta magana kai tsaye ba tare da yin kwaskwarima ba. A hannu guda kuma, jakadun ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun goyi bayan matakin ƙasashen ƙungiyar 16 na sake kakaba takunkumi ga Rasha, kwanaki kalilan gabanin cika shekaru 3 da matakin Moscow na mamaye makwabciyar ta Ukraine. Ministocin harkokin waje na ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai EU su ne suka kafa ɗan bar takunkumin a Litinin ɗin da ta gabata, inda za su shafi sojojin ruwa da mallakan manyan jiragen ruwa da manyan jiragen ruwan dakon mai na Rashan. A cewar su, jiragen ruwan dakon kayan da safarar man fetur ɗin na tallafawa Rasha wajen kaucewa farashin man fetur ɗin da Turai ta ƙayyade da kuma safarar hatsin Ukraine da aka sato. Da take maraba da sababbin matakan takunkuman kan Moscow, shugabar hukumar Tarayyar Turai EU Ursula von der Leyen ta bayyana cewa EU din za ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai akan jiragen ruwan na Rasha. Duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin sasanta rikicin ƙasashen Rasha da Ukraine. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya kira ga al'ummomin ƙasa da ƙasa da su karɓi shirin sake gina yankin zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita ba tare da tarwatsa Falasɗinawan yankin ba. Shugaba al-Sisi ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka gudanar tare da Firaministan Spaniya a birnin Madrid na Spain ɗin. Wannan kira na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana aniyarsa ta ƙwace iko da yankin na zirin Gaza, abin da ya harzuka Larabawa. Ana sa ran shugabannin ƙasashen Masar da Saudiya da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar za su gana a birnin Riyadh na Saudiya domin tattauna batun sake tsugunar da 'yan Gazan. Sudan ta soki matakin Kenya na karɓar bakuncin mambobin majalisar 'yan tawayen ƙasar na RSF, abinda suka bayyana da goyon bayan masu aikata laifuka. Ƙungiyar ta RSF dai ta ayyana kanta a matsayin gwamnati a ɓangare guda, inda take yakar sojojin gwamnatin ƙasar da al'ummomin ƙasa da ƙasa suka amince da ita na tsawon shekaru 2. Wata majiya daga mayaƙan na RSF ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa suna shirin ayyana kansu a matsayin gwamnatin yankunan da suka ƙwace daga gwamnatin ƙasar ta Sudan. A ƙasar Gini an bayyana cewa wasu mutane da ba a san ko suwaye ba rufe da fuskoki sun zo sun ɗauke jagoran adawar ƙasar Abdul Sako. Abdul Sako dai yana ɗaya daga cikin mambobi da suka kafa ƙungiyar neman wato jam'iyyun haɗaka na da kuma ƙungiyoyin ƙwadago da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke kira da a mayar da mulki ga hannun farar hula. A yanzu haka dai ginin na ƙarƙashin mulkin soja ne bayan da wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Mamadi Doumbouya suka ƙwace iko da ƙasar a shekara ta 2021. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaida Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku ji yadda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ta koka kan yawaitar take haƙƙin al'umma a ƙasar, musamman ma cin zarafin ƙananan yara da mata da ma garkuwa da mutane.
Akwai shirin abu namu da darasin rayuwa har ma da ra'ayin matasa. To amma bari fara da wato ƙasar Burundi. Ƙasar Burundi ta karɓi dubban 'yan gudun hijirar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da suka tsere wa tsanantar yaƙin 'yan tawan M23 a Congo, inda ake tantance su don ba su matsuguni, sai dai yayin da wasu suke so ƙoƙari na ganin sun kama haya a cikin gari, mahukuntan Burundin sun yanke shawarar tsugunar da su a wani sansani domin tallafa musu. Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana rahoto kan yanayin da aka karɓi 'yan gudun hijirar.
Aƙalla 'yan gudun hijira 10,000 ne suka tsallaka iyakar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo zuwa Burundi mai makwabtaka a ranar Juma'ar da ta gabata da nufin tserewa ƙazamin tashin hankalin da ke ƙara munana a gabashin ƙasar. Da dama daga cikin 'yan gudun hijirar sun fake a gidajen wasu iyalai a manyan anguwannin Bujumbura kafin su san inda dare ya musu, kamar Shabani da Matilda da Marcelo, waɗanda suka koka kan yanayin da suka tsinci kai bayan isarsu babban birnin na Burundi a Asabar ɗin da ta gabata.
Chakula hakuna na maji ni.
Shabani kenan ke cewa ba mu da abinci da hanyoyin samun tsaftataccen ruwan sha. Muna fatan mahukuntan Burundi za su dube mu da idon basira domin muna fargabar komawa gida.
Tusaidie.
Bala'in tashin hankalin da waɗannan 'yan gudun hijira suka gani kafin su tsallako Burundi ya fidda musu duk wata sha'awar komawa inda suka fito. Hasali ma wasu daga cikinsu kamar Marcelo na neman samun sahalewar mahukuntan ƙasar domin ɗorewa da rayuwa a nan kafin ƙura ta lafa.
Juu tuko na mafamie humu kama wanaona
Ya ce da yake muna tare da iyalanmu, ko da mahukuntan Burundi ba su da tallafin da za su ba mu a yanzu duk da irin wahalhalun da muke ciki, to su ba mu damar mu ci gaba da rayuwa a nan tare da 'yan uwa da danginmu kafin ƙura ta lafa mu koma gidajenmu.
viti ya kurudia.
A ƙarshen makon jiya, mahukuntan Burundi sun gudanar da gagarumin samame a anguwannin birnin Bujumbura domin tsamo 'yan gudun hijirar Congo daga gidajen da aka ba su gurin zama tare da mayar da su wani sansani da aka keɓe a yammacin birnin. To amma a Litinin ɗin da ta gabata, ministan cikin gida na Burundi Martin Niteretse ya yi ƙarin bayani kan matakan da ƙasar ta ɗauka domin ba da cikakkar kulawa ga waɗanda suka tserewa tashin hankalin na gabashin Congo.
Le Burundi a pris la décision de les rassembler dans les centres
Ya ce Burundi ta ɗauki matakin tantance waɗanda suka shigo daga Congo da nufin ware sojoji da fararen hula da marasa lafiya da waɗanda suke cikin ƙoshin lafiya da kuma yara da manya domin samar da tsari kan yadda za a tallafa musu gwargwadon buƙata.
afin de les assister séparément.
To sai dai ga wasu 'yan ƙungiyoyin fararen hula a Burundi ya kamata mahukuntan ƙasar su yi taka tsantsan wajen karɓar 'yan gudun hijirar na Congo domin kare ƙasar da kuma al'ummarta daga ɗaiɗaikun masu mugunyar ɗabi'a. Vianney Indasiyaba na daga cikin masu irin wannan tunani.
Nous sommes d'accord avec l'accueil de réfugiés
Ya ce mun yi maraba da karɓar 'yan gudun hijira, amma abu muhimmi shine a gaggauta samar musu da sansani don kada su kama hayar gidaje a cikin gari. Ya kamata a tantance su a tsanake domin ta haka ne za a ba su kariya, kuma idan ƙura ta lafa a mayar da su ƙasarsu. Ya zama dole gwamnati ta sa ido sosai kan wannan lamari domin kare al'ummar ƙasar nan.
chez eux. L'État doit protéger sa population.
Babbar damuwar da dama daga cikin al'ummar Burundi dai ita ce fargabar samun kutsowar 'yan tawaye daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kuma koda a watan Janairun da ya gabata, shugaban ƙasar ya yi gargaɗi a game da yaɗuwar wannan rikici a faɗin yankin, abin da ya bayyana a matsayin babbar barazana ga ƙasarsa.
Gaida Muhammad Tijjani Hassan. Hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya ta nuna damuwa kan yawaitar take haƙƙin bil'adama da ake samu a ƙasar, musamman cin zarafin ƙananan yara, mata da ma garkuwa da jama'a. Hukumar ta bayyana haka ne yayin taron ƙasashen Afirka kan matsalolin take haƙƙin bil'adama da yanzu haka ake gudanarwa a tarayyar Najeriya. Wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gagarumin ƙarin da aka samu na matsalolin take haƙƙoƙin jama'a a Najeriya, wanda hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasar ta nuna damuwa a kansa. Saboda ɗaukan sabon salo na waɗannan laifuffuka, kama daga take haƙƙoƙin yara ƙanana da ya fi muni ya zuwa na mata a dalili na zamantakewar rayuwa da kuma matsaloli na garkuwa da jama'a. Domin hukumar ta ce bisa ƙararrakin da ake kai mata ta ga ta'azzara na ƙaruwan matsalolin, inda a cikin wata guda aka samu ƙararraki 1,147, kuma Abuja hedikwatar gwamnatin Najeriya ta kasance kan gaba da ƙararraki sama da 300. Amma me ya haifar da wannan ƙaruwa a yanzu ne?
Mr. Tony Ojukwu shine shugaban hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya.
The cases were underreported before.
Ya ce a lokutan baya ba a kawo ƙararrakin take haƙoƙin jama'a sosai saboda hanyoyin kai ƙorafe-ƙorafe ba su da yawa. Kasan mun ƙara yawan ofisoshinmu a jihohi, kuma muna aiki da ƙungiyoyin farar hula da ke aikin kare haƙƙin jama'a, inda ga kowane sashi ana iya kai ƙorafi nan take cikin sauƙi. Kuma ga shi muna fama da tashe-tashen hankula a cikin ƙasa. Abinda wannan ya nuna shine tashe-tashen hankulan sun ƙara yawan laifuffukan take haƙoƙin jama'a a Najeriya.
What the conflict has done is to increase the numbers.
Najeriya dai ƙasa ce da ke da sarƙaƙƙiyar gaske a fannin siyasa, ƙabilu mabambanta da mabiya addinai. Wannan ya sanya zamantakewa ta shiga mummunan hali, musamman saboda bullowar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke garkuwa da jama'a da cin zarafinsu. Sannan ga batun nuna bambanci akan wane ne ɗan ƙasa ko baƙo. Kwamar Shehu Sani fitaccen mai fafutukar kare haƙƙin jama'a ne a Najeriya.
Har yanzu akwai matsala ga jami'an tsaro da jami'an gwamnati da kuma al'umma gaba ɗaya wurin sanin cewa Najeriya na mulkin demokradiyya ne, kuma ɗaya daga cikin shika-shikan mulkin demokradiyya shine 'yancin ɗan adam. Tsarin mulki ya baka 'yancin a matsayinka na ɗan ƙasa ka zauna duk garin da kake so. To kaga a wannan ɓangaren ana cin zarafin mutane, wata sa'a a ce su ba 'yan wuri ba ne, su ba 'yan asalin wurin ba ne da sauransu. To kashe-kashen mutane da ake yi, da wanda jami'an tsaro suke da wanda 'yan ta'adda suke, ya kalubalanci wannan tsari. Duk mutumin da yake laifi a gurfanar da shi a gaban shari'a kuma a bashi dama ya kare kansa. Mafi yawanci mutane yanzu sukan ɗauki doka a hannunsu wurin cin zarafin mutane ba tare da sun bi doka ba.
Ana wannan ne dai a daidai lokacin da hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya ke karɓar bakuncin taron ƙoli na ƙasashen Afirka 12 akan batun kare haƙƙin jama'a. Dr. Felix Odhiambo wakili ne daga ƙasar Kenya.
So the situation in Kenya may not be as bad as it was.
Ya ce halin da ake ciki a ƙasar Kenya ba zan ce ya taɓarɓare ba, amma akwai damar kyautata lamarin. Alal misali, muna fama da babbar matsala ta garkuwa da jama'a wanda ake zargin gwamnati ne ke aikatawa, duk da cewa ta musanta hakan. Akwai matsala ta kashe-kashen jama'a ba bisa doka ba. Duk da ci gaban da aka samu, za mu iya ƙara kyautata batun kare haƙƙoƙin jama'a.
In order to improve the human rights situation in the country.
Ƙasashen Afirka na neman yadda za su haɗa kai ne domin rage matsaloli na take haƙoƙin jama'a da cin zarafinsu, musamman yadda yake shafen mata da yara ƙanana. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na dw.com/hausa ko dandalin sada zumunta na Facebook da YouTube, har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a ƙasashen nahiyar Afirka. To madalla. Matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka na haramtawa 'yan sanda gabatar da waɗanda ake zargi da laifi gaban 'yan jarida ya janyo muhawara a shiyar arewa maso gabashin ƙasar, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin Adam ke maraba da batun, inda suka ce zai taimaka wajen kare mutuncin waɗanda ake tuhuma da ba su aikata laifin ba. To sai dai babban ƙalubalen shine ganin wanzuwar wannan umarni na ministan shari'ar ƙasar, sakamakon yadda aka saba jin irin wannan mataki yana zuwa yana wucewa ba tare da martaba shi ba. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilin Al'amin Suleiman Muhammad.
Kusan kullum ana shaida yadda rundunar 'yan sanda a ofisoshinsu suna gabatar da mutane da aka kama waɗanda ake zargin su da aikata laifuka daban-daban ga manema labarai domin nuna irin nasarori da suka samu a ƙoƙarinsu na magance aikata laifuka. Sau da yawa ma ana tursasa irin waɗannan mutane da ake zargi sun yi laifuka da yin bayanai ko kuma ma amsa laifin da ake zargin su, ana ɗaukar fuskokinsu ana yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani, abin da ke jefa rayuwarsu cikin haɗari, saboda wasu a ƙarshe ana wanke su daga zargin da ake musu, amma bidiyon da aka musu na ci gaba da yawo tsakanin al'umma. Bisa wannan ne ministan shari'a na Najeriya Babban lauya mai rigar sulke Lateef Fagbemi ya sanar da haramtawa rundunar 'yan sanda gabatar da waɗanda ake zargi domin kare mutunci da ma haƙƙinsu, tunda ba a tabbatar da laifinsu ba. Tuni dai masana shari'a da masu kare haƙƙin bani Adama suka yi maraba da wannan mataki. Kwamarat Hassan Dahiru shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bani Adama ta Civil Liberty Organization, wato CLO a taƙaice, na jihar Borno.
Wannan abu da minista ya yi daidai. Kama mutum da ake tuhuma da matsayin laifi, aka zo aka nuna shi a gidan jarida ko a gidan TV, to sauran mutanen duniya sai su ɗauka kawai wannan mutum mai laifi ne. Aiko bai zama mai laifi ba. Yayin da za a kai shi kotu ko a wanke shi ko a tabbatar da shi mai laifi, ba kowa ne zai bi diddigin cewa eh, wani nan da aka nuna su kwana ba mai laifi ba ne.
Ga masana shari'a da dokoki kamar Barista Yakubu Adamu, wani lauya mai zaman kansa a Maiduguri, ya ce matakin gabatar da waɗanda ake zargin ya saba wa dokokin ƙasa.
Mutum baya tabbata mai laifi ne, kuma bai kamata a fito a nuna shi ba ga duniya a ce mai laifi ne har sai idan kotu ta tabbatar da laifin da ake zargansa da shi. Wannan dama yana illata gaskiya hakkin ɗan adam a wannan ƙasa tamu.
To sai dai ana ta babar ko rundunar 'yan sanda za ta bi wannan umarni. Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na cikin waɗanda ke bayyana yadda hukumomin 'yan sanda suka yi watsi da irin waɗannan umarnin a baya.
A baya ma akwai dokoki da dama kamar checkpoint ɗin nan, a ba wa 'yan sanda umarni su ɗauke, kuma ka gansu suna yi. A yi withdrawing ɗin 'yan sanda daga wajen manya saboda kar a ba su tsaro, sai ka ga kuma gashi ana ba su tsaro. To sai ka rasa waye mai ba da dokar, waye kuma ya kamata ya bi dokar.
To ta ya za a tabbatar da rundunar 'yan sandan sun bi irin wannan umarni kenan? Farfesa Lawal Jafar Tahiru ya ce.
Shi minista ya kamata ya san cewa in ya san shari'a, to ya kamata ya sanar nuna wa cewa 'yan sanda din shari'a tana bi ta kan kowa. Da a ce in an ba da umarni dole a bi, in ba a bi ba za a hukunta wanda ya ƙi bin wannan umarnin. Wallahi da duk irin waɗannan abubuwan ba su kasance suna faruwa a ƙasar nan ba.
Shi kuma Barista Yakubu Adamu, masanin shari'a, yana da tasa fahimta.
Mu ne ya kamata mu gane cewa ko da yaushe muna da wasu haƙƙoƙi. Mutum yana da dama da idan har 'yan sanda suka yi masa haka zai iya kai ƙara, domin yana da hujja na cewa wannan baya cikin tsarin doka.
Yanzu haka dai rahotanni sun nuna cewa tuni wannan umarni ya isa ga hukumomin 'yan sanda, kuma an sanar da dukkanin ofisoshinsu da ke faɗin ƙasar nan, inda ake jira a gani ko za a bi wannan umarni, wato dakatar da gabatar da waɗanda ake zargi da aikata laifuka ga manema labarai. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga tare Najeriya sai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya tallafa ƙasar da kuɗi sama da dala Amurka miliyan 140 domin bunƙasa harkokin ilimi ta hanyar gina sabbin azuzuwa da za su mayar gurbin dubban azuzuwan zana da ake fama da su a makarantun bokon ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha ga al'umma haɗin gwiwa da ƙasar Switzerland suka ƙaddamar da wani shiri na ɗaukar nauyin kuɗin ruwa a makarantun bokon yankunan karkarar Nijar. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Wakiliyar asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Janaba, ce da kanta ta yi tattaki hayar zuwa fadar Firaministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine, inda ta bashi wannan albishir na tallafin kuɗi miliyan 142 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 92,000 na sefa ga ƙasar ta Nijar da hukumar ta UNICEF ta ware wa Nijar domin bunƙasa harkar ilimi a ƙasar. Ta ce lalle yau mun yi sa'ar ganawa da firaminista da kuma ministocin kula da harkar ilimi na ƙasar Nijar, inda muka sanar da su da wannan tallafi na kuɗi miliyan 140 na dalar Amurka ga fannin ilimi. A wannan ganawa mun tattauna kan matakan da suka dace da kuma hanyoyin da suka fi dacewa a zuba waɗannan kuɗaɗe domin samar da ci gaban ilimi a ƙasar. Mun duba kuma mun fahimci irin ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ke yi wajen neman inganta harkar ilimi a ƙasar, musamman ma a fannin gina sabbin ajujuwa na zamani domin maye gurbin dubannan ajujuwan zana da ƙasar ke fama da su. Tuni dai ƙungiyoyin malaman makarantu na ƙasar ta Nijar suka suma bayar gamsuwarsu da wannan tallafi na hukumar ta UNICEF ga fannin ilimi, musamman ma dangane da abin da ya shafi batun gina ajujuwan zamani da za su mai na zana a ƙasar. Malam Sharif Isuhu Sule shine babban magatakara na ƙungiyar malaman 'yan kwantiraji ta SYNACEB.
Lalle abu ne wanda mun yi murna da wannan labari, kuma muna fatan Allah ya sa wa'annan kuɗaɗen da aka tallafa ma ƙasarmu da su a sa su cikin hanyar da ta dace.
Saboda yau ta da ilimi da horo cikin ƙasar Nijar, matsalolin da ke fuskanta da yawa ne a matsayin mu na malaman makarantu, musamman dangance da ɗakunan aji. Kowa ya gani wato abin da ya ta faruwa cikin shekarun baya, inda gobara ta yi ta cin ɗakunan cawa da gare mu wa'anda muke tahiyar da aikin.